Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su. Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kamar yadda wannan kamfani mai albarka ya saba zama irin wannan a duk ƙarshen shekara. Ko ce ƙarshen shekara muka yi zama irin wannan domin tattauna batun kamfani da irin nasarorin da kamfani ya samu. To, lokaci ya zo. Kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin wannan shekarar, wannan kamfanin ya samu gagarumin nasara da bai taɓa samu ba a tarihin kafuwarsa. Alhamdulillahi, robobinmu sun karɓu, kamfanin nan ya samu riba mai yawa. Saboda haka ina taya gaba ɗayanmu murna. Duk wani ma'aikaci da yake cikin wannan kamfani, ina miƙa godiya ta gare shi gabaki ɗaya, musamman ma'aikacinmu Faruku. Saboda Faruku ya nemi ya zama, ko in ce ya ma zama zakaran gwajin dafi a wannan kamfani. Saboda jajircewarsa da ƙwazonsa da himmarsa na ganin kamfanin nan ya kai gaci da ake buƙata ya kai. To, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin kamfani ya samu riba mai tarin yawa. Saboda haka Faruku, wannan ƙwazon da ka nuna, wannan kamfani namu mai albarka ya yanke shawara zai yi wa Faruku ƙarin matsayi na musamman da kuma ƙarin albashi shi ma mai tsoka saboda wannan himma taka da ka ba. Ina taya kan murna. Sannan magana ta gaba da muka ƙara zama muka duba shine muna buƙatar sababbin ma'aikata a wannan kamfani namu. Ma'aikatan kuma waɗanda suka san aikinsu. Domin alhamdulillahi, karɓuwar da robobinmu suka yi a gurin jama'a ya sa abin da muke producing na robobi a wannan kamfani, demand ɗin yana da yawa. Amma ba ma satisfied ɗin customers ɗinmu da robobinmu. Saboda sun zamanto sun yi ƙaranci a kasuwanni. Demand ɗin sun ya zama high. To, ya zama dole akwai buƙatar za mu ɗauki sababbin ma'aikata nan gaba. Wannan shine a magana ta nake so ta ma na sanar da ku, ku san da ita. Baya ga haka, wannan kamfanin namu mai albarka bai tsaya haka ba. Akwai yiwuwar maganar ƙara muku albashi duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan. Duk da dai maganar na ɗan gaya muku ne amma bata gama kankama ba, amma insha Allahu saboda yadda muke ganin yadda abin namu yake tafiya, to mu muke so mu kyautata wa ma'aikatanmu, mu ƙara musu albashi yadda muke jin daɗi su ma ya zamanto suna jin daɗi. Wannan zai ƙara encouraging ɗin ma'aikata gabaki ɗaya ya zamanto sun mai da hankali akan ayyukansu. A ƙarshe, a madadin wannan kamfani namu mai albarka, ina son ku a matsayinku na jakadu na ma'aikatan gidan nan, Ku isar da saƙon gaisuwa da kuma godiya ta musamman ga duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan, tun daga kan babba har izuwa ƙarami. Muna miƙa godiya ta musamman gare shi, muna gaishe shi, muna masa kuma fatan alkhairi, muna masa fatan za a shiga sabuwar shekara lafiya. A taƙaice wannan shine jawabin da nake da shi a gare ku baki ɗaya. Idan akwai wani da yake da wata magana, a ƙofa a buɗe take, sai ya yi maganarsa.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba. Akwai dalilai masu yawa wanda idan muka ce za mu lissafo su, to gaskiya za a ɗauki lokaci, domin lokacin namu ƙwararre ne. Amma zan ɗan lissafo muku kaɗan daga cikin dalilan da ya saka Faruk ya zama zakaran gwajin dafi a wannan ma'aikata kuma ya cancanci waɗannan abubuwa da na lissafa a baya. Na farko, Faruk yana daga cikin mutumin da ya kawo mana baƙi daga ƙasar waje, musamman ƙasar China, suka zo suka zuba hannun jari mai tsoka a wannan kamfani, wanda ya jawo kamfanin nan namu yake producing ɗin wasu abubuwa masu yawa wanda a da ba ma yi, kuma ya janyo riban mu ta ɗaga maimakon ƙasa. Wannan na daga cikin dalili na farko ke. Sannan kuma Faruk shi ne mutum da ya saka wannan kamfani akan wata hanya wanda a da ba ma yi. Wanda duk ya kwana ya tashi ya san cewa kamfanin nan da baya amfani da wani abu da ake kira business online. Faruku shi ya introducing ɗin wannan kamfani akan wani business through internet, wanda alhamdulillahi kamfanin nan ya ci gaba ya kuma samu wasu ƙarin hanyoyi masu muhimmanci ta dalilin wannan business ɗin da muke yi ta intanet. Domin yanzu mutum ko yana ƙasar nan ko baya ƙasar nan, ko yana garin nan ko baya garin nan, mukan yi business da shi through internet, wanda kuma Faruku shine introducing ɗinmu akan wannan aƙida. Kuma alhamdulillahi kamfanin nan ya ji daɗin wannan abu. Ina fata kowa ya gamsu da bayanin da na yi. Idan ba wani mai wata magana, kowa zai iya koma ofis ɗinsa ya koma bakin aikinsa. Faruku, kafin ka tafi, ina so ka je main head office ka kai. Wannan ya ƙunshi abubuwa ne masu muhimmanci, akwai takardu da kuma sunayen jerin sunayen manyan mutane da suka zuba hannun jari a cikin wannan kamfani.
Hello, ranka ya daɗe. A insha Allah zan yi ƙoƙari in kai kafin Maghrib in Allah ya yarda. Eh, insha Allah. Ba da ranka ya daɗe.
Yaron nan muka gan shi a nan, mu bar shi kawai mu tafi.
Ba wannan magana. Kawai mu je mu kai musu shi, mu mu ƙara gaba. Za ka riƙe yaro ne?
In ka shi Ni ba zan riƙe yaro. In ka bashi a nan gan zai fi sauƙi, sai a samu na wani ya zo ya tafi da shi kawai.
Tausayin rai.
Wani tausayin rai.
Amma alaikum salam.
Na zo zan wuce ne sai na ga halamun kamar dai ba ɗanku ba ne, akwai wani ɗan kai wani abu da ya kai.
Eh, mun biyo ta nan sai muka ga wannan yaron a nan gurin. Amma da alamun kuma ɓata yayi. Da mun tambaye shi sunansa ma ya kasa gaya mana, ballantana mu kai shi gidan da yake. Gashi kuma baya magana. Sannu.
Ya sunanka?
Baya magana. To, tun ɗazu faman da muke tafi da shi ya magana, ballantana a san ma inda ke gidansu ma yake.
Ai lalacewar zamanin nan ta kai. Ɗan ƙaramin yaron nan.
To ya.
Iyaye suna da sakaci.
Yanzu ina ganin ko a kai shi wurin hukuma.
Ɗana ne wallahi.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki?
Ina ku same shi?
Ɗanki? Amma kika bashi irin wannan yanayin?
Allah, wallahi ban san sanda ya fito ba ne. Allah sarki boyi, ya haƙuri.
Ni fa ban yarda ɗanta ba ne.
Ɗana ne wallahi.
To shikenan.
Ya haƙuri, ya haƙuri dai na kuka.
A idan kuka duba ai za ku ga ɗan kwai halamun kamanceceniya haka.
To shikenan. Allah ya
Allah ya kiyaye.
So mu sa
kiyaye gaba. Mu sa shi kawai.
Na Allah ba Allah ba za ka ce da ni komai ba kai.
Kiyaye.
A me kike so in miki?
Na Allah ka taimaka ka rage min hanya mana.
Okay, ba damuwa. Bismillah.
Yanar ka zauna, bismillah mana.
A ba damuwa. Na gode sosai.
A'a, ai bai kamata ka yi min haka ba. Yadda ka kyautata min na ji daɗi, ni ma ya kamata ka mu shiga ko da ruwa in baka ka sha mana.
Wato ina da uzurin da nake so in yi shi kuma ina so in yi ne kafin sallar magariba.
Dan Allah ka zo mu shiga, ruwa kaɗai za ka sha sai ka fito, ka yi haƙuri.
To ba damuwa.
Bismillah ka zauna.
Okay.
Bismillah je in kwantar da yaron nan ya bacci, ina zuwa.
Ba damuwa.
Me za ka sha?
Ɗan lemu. Na gode. Ni zan tafi.
Ha ba tun yanzu za ka tafi.
Akwai wani aika da aka yi. Sannan kuma na ga daga ganin gidan na san ke matar aure ce.
Ba ni da aure. Za ka iya zama. Ko kwana za ka iya ba komai.
Ga wannan. Ɗan bayar.
Ai haka?
Eh, a siya mishi wani abu sai kuma ki dinga kulawa da Allah.
To shi.
Ɗa na kowa ne. Ki dinga kula. Allah ya tsare.
Amin.
Ranka ya daɗe, barka da yammaci. Wallahi ɗan sha'afa na yi. Wallahi kaga sai yanzu ne zan tafi yin uzurin naka saboda akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya riƙe ni. Okay, sir, to ba damuwa. Okay, na gode sir.
Da Allah, nan ne gidan wata mata da ɗan take da wani ɗan yaro haka ƙarami haka, ba ta da tsayi dai, fara mai ɗan jiki?
To dai ka tabbatar da haka ne, me za ka shiga ka gani wannan? Ai zai fi sauƙi ko?
Wato ɗazu ne na shiga gidan, ka san saboda na kaman kai maƙocinta ne, shi sa na ga ya kamata in ɗan tambaye ka.
Amma bawan Allah, banda abin ka, inda ka shiga ɗazu, ai in ka dawo za ka gane gida. Sai ka shiga ba wani abu ni da kake gani na ba abin da ya daman da harkar wani kaji. Abin da yake gabana kawai shi nake.
Ba damuwa, na gode.
Eh. Eh, ya zo ya shiga. No, ya shiga ya fita. Yes, eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe.
Ya Faruk? Na gajiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya ayyuka? To masha Allah.
Bismillah, zauna. Faruk.
Na?
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe.
Na ga tun da ka shigo kamar baka da lafiya ko kuma akwai wani abu da yake damunka.
Babu komai.
Abin da ya sa dama na kirawo ka, ina so ka tattara min duk bayanan kuɗin shigar da muke tsammani watan gobe. Idan ka gama, sai ka turo min shi ta email ɗina kawai.
Insha Allah sir.
Da Allah kar ka manta.
To ga flash ɗin dama.
Ok, yawwa, duk ka saka abubuwan a ciki ba?
Na saka.
Shi kenan, za ka yi tafiya.
Na gode.
Yawwa. Faruk. Ka tabbata ba abin da yake damunka?
Babu abin da yake damuna, ranka ya daɗe.
Shi kenan, jika.
Sannan mu.
Barka da zuwa.
Sunana ASP Balarabe. Na iya sanin sunanka?
Sunana Salisu Figo.
Alan Salisu Figo. Ina so ka bani haɗin kai. Akwai wasu tambayoyi da na zo domin in maka.
Ba damuwa.
Wannan gidan, gidan Falmata.
Eh.
Kana da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe?
Gaskiya ba ni da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe. To gaskiya shi ma ban sani ba.
Malam Salisu Figo.
Na'am.
Zan so ka yi tunani mai kyau kuma ka bani haɗin kai domin kai nake da shi wanda zai iya taimaka min wurin fara bincike na. Me za ka iya tunawa dangane da wanda ya shiga gidan nan ko kuma wani abu da ya faru a cikin gidan nan? Me za ka iya tunawa domin ka taimaka min wurin bincike na domin gano wanda ya kashe matar gidan?
Kana nufin ta mutu?
An kashe ta jiya da daddare. Zan so ka saki hankalinka ka kuma yi tunani mai kyau. Me ka sani ya faru jiya a gidan nan?
Na tuna. Saboda a daren jiya marigayiya ta samu baƙuncin wani mutum mai siffar mutanen kirki. Dan in ba manta na yi ba, wajen misalin ƙarfe 9 da dare wani ya zo ya shiga ya kuma fita cikin sauri.
Me za ka iya tuna bayan haka?
Daga wannan gaskiya abu ɗaya kawai zan iya ƙara tunani.
Menene abu ɗayan?
Lambar motarsa.
Assalamu alaikum. Sunana Ɗantani Balarabe daga hukumar bincike ta fararen kaya. Na zo gurinka domin in bincike ka akan mutuwar wata baiwar Allah da aka kashe ta jiya da daddare a falon gidanta.
To amma me zai haɗa ka da mutuwar wata bincike haka da kamfanin na sarrafa robobi?
Saboda mutum na ƙarshe da ya fita daga cikin gidan kafin a kashe marigayiyar yana da alaƙa da wannan kamfanin na sarrafa robobi. Kuma ina ƙarfafa zaton kai ne.
Amma ina ganin ai baka da wata ƙwaƙƙwaran dalili da za ka ce ni kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Na farko, kai ne mutumin da aka gani kafin a kashe ta, tare da ita a mota da ɗanta, ka zo kai fakin a ƙofar gidanta da yamma. Ko ka shiga cikin gidan tare da ita, ka fito ka shiga mota ka tafi. Bayan ƙarfe 9 da 'yan mintuna, Ka sake dawowa. Ka zo kana tambayar gidan da ka shiga. Wani shi ne ya tabbatar da cewar a ranar ka fara zuwa gidan. Lokacin da ka shiga gidan, ka ɗan ɗau lokaci kaɗan sannan ka fito kana sanda duk a rikice. Ka faɗa mota, ka tafi. An yi haka? Sai dalili na biyu, yanayin fuskarka. A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Ka san fuskar waye? A fuskar mai laifi kaɗai nake ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi kenan, ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest. Malam Faruku ko?
Haka ne.
Ina so ka ɗauki tunaninka ka mai da shi ranar Alhamis 15 ga watan Januwari na wannan shekarar. Za ka iya tuna duk abin da ya faru a wannan ranar?
Shakka babu, zan iya tuna abin da ya faru.
Za ka iya larabta min abin da kai a wannan ranar daga fitowar rana zuwa faɗuwarta?
Ƙwarai zan iya, ranka ya daɗe.
Ba ni labari.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku.
Kana nufin shine abin da ya faru?
Wannan shine gaskiyar abin da na gani.
Gashi za ka iya aikata laifi, amma da ganinka baka iya ƙarya ba. Idan har na fahimci labarin da ka bani, kuma na yi amfani da hikimata ta jami'in tsaro, ba kai kaɗai ya kamata mu kama ba.
A ranka ya daɗe, ba kuma ya kamata a kama.
Abokin aikinka. A yadda ka bani labari, tabbas ba masoyinka ba ne, maƙiyinka ne.
Kana nufin Jabir?
Lafiya? Lafiya kenan. Ku kuma me ya haɗi na da ku?
Idan mun je can za ka.
Mu je ina, can ina? Da sannu in mun je can ko me za ka fahimta. Kai, kama shi. Je.
Malam Jabir, ina son ka bani haɗin kai, ka amsa min tambayoyin da nake so na yi maka.
Za ka iya?
Me zai hana?
Ranar 15 ga wata, ina kake?
Na halarci wani mitin na kamfaninmu. Da yamma ta yi na tafi yawon shaƙatawa. Da dare na wuce gida kamar yadda na saba, na je na kwanta.
A ina kake yawon shaƙatawa?
Ba ni da wani specific waje da nake zuwa. Ko ina ta kama, na kan je.
Kai kaɗai ne ko tare da wani?
Ni da wata budurwata ce.
Wace ce wannan budurwar taka, Malam Jabir?
Ikilima. Mafi yawan lokaci da ita muke fita.
Ikilima. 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 A ina zan ganta? Cewa na yi a ina zan ga Ikilima.
Kawo take. A can take sana'a sai da biredinta.
Yawa sannin ki dai. Sunana Balaraba Ɗantani. Na zo miki tambaya ne akan saurayinki.
Saurayi na kuma? Ai ni ba ni da saurayi.
Jabir.
Jabir. Wai Jabir?
Wanda kuke tafiya yawon shaƙatawa tare kullum da yamma.
Jabir ɗaya na sani, kwastoma na da yake siyan biredi kullum da yamma.
Abin mamaki, duk maganganun da ka gaya min babu gaskiya a ciki. Idan har zan yi la'akari da maganganun da abokinka ya gaya min, zan kalli maganganunsa da fuska biyu. Fuska ta farko, wataƙil ba shi ne ya aikata laifin ba, gadar zare aka shirya masa, shi kuma ya taka sahun ɓarawo. Ko kuma shi ya aikata laifin, yake ta yi min yawo da hankali. Idan har zan ɗauki maganarsa ta farko, kai ya fi dacewa an kama, saboda kai ka fi cancanta ka haɗa masa wannan gadar zaren. Ka san me dalili? Kai maƙiyinsa ne.
Ko kuma maƙiyin ci gabansa, mai yi masa hassada. Wa'annan duk dalilai ne waɗanda za su iya sa ka aikata laifi kamar kisan kai. Magana Ikilima, na je gurinta kuma na tabbatar da abin da duk ka gaya min ƙarya kake yi. Hakan ne ya sa na samu dalili cewa za ka iya aikata laifin da nake zargin ka akan shi. Sai dai sakamakon da na samu a binciken da na sa a yi min a kanka ya yi matuƙar bani mamaki, ya kuma sa ni a cikin ruɗani.
A cikin da na yi, yallaɓai, na gano Jabir ina aikata wasu laifuka a ɓoye kowane yammaci. Kuma baya son kowa ya sani. Amma kisan kan da aka yi ba shi da hannu ko kaɗan a ciki.
Ka tabbatar?
A yadda gaske bai san komai ba.
Da alama kai ma sawun ɓarawo ka taka.
Yanzu tunda an gano bani da laifi zan iya tafiya ko yallaɓai?
Za ka iya tafiya, amma akwai yiwuwar ka dawo. Ko da yake bai kamata mu yi gaggawar sakin ka ba,
Me yasa kuma yallaɓai?
saboda wani ƙwaƙƙwaran dalili wanda ba dole ba ne ka sani.
To, yallaɓai, amma ni dai zan iya tafiya kenan, za a iya sallama ta.
Har yanzu kai muke zargi, don haka kana nan tare da ni.
Kai! Kai, tashi! Tashi. Ka gani? In tara mai gajiya tukunna kamun ya je lahira jikinsa ya gaya ni.
Amma ba kakka bari ya kubce, saboda in ya ware.
Ina zai kubce?
Ina son kasancewar rayuwarka tana da muhimmanci a gare mu. Yanzu na tabbatar da duk mutanen da muka kama akan wannan kes ɗin ba su da hannu ko kaɗan a cikin kisan da aka yi. Ko da yake ba za mu yi gaggawar sakin Faruk ba, amma a gaggauta sakin Jabir yanzun nan. Salisu Figo,
Amin yallaɓai.
ina so ka tattara hankalinka, ka nutsu, ka kuma bani amsa tambayoyin da nake so ne maka. Ka sani, amsa tambayoyin da za ka bani su za su tsirar da kai daga cikin harin da ake kawo maka na barazana da rayuwarka. Da fatan za ka bani haɗin kai ka kuma bani amsar tambayoyin da nake so daga gare ka. Me ya faru daren da aka zo farautar ranka?
Wato yallaɓai, a daren da al'amarin ya faru, ni dai ina bacci a cikin ɗakina. Kawai sai na ji an tashe ni daga bacci.
Na farka a gigice, ina farka sai na ga guda uku a kaina. Suka far min muka kama kokowa da su. Suka fara duka na. Da ƙyar dai na ƙwaci kaina na fita da gudu. Suka bi ni su ma. Muka dinga gudu suna bi ni a cikin unguwa. A ƙarshe dai sai buɗe idona na yi na ganna a gadon asibiti.
A tunaninka, wa yake ƙoƙarin halaka ka? Ka sani, zaɓi biyu ne gare ka. Imma ka tattara hankalinka, ka bani amsar tambayar da na yi maka, ka tserar da rayuwarka, ka kuɓuta, ko kuma rayuwarka tana cikin garari idan ka so ƙin bayyana gaskiya. Ka sani, babu kowa a gurin nan, ba kuma wanda zai san maganar da muke yi daga ni sai kai.
Allah bai, sai kuma Allah ba?
Hakan ne ya ƙara gyara min maganar da nake so in ƙara gaya maka. Aikin Allah kake yi. Idan har ba mu haɗin kai ka faɗa abin da ka sani na sirrin da kake ɓoyewa, Allah zai biya ka. Amma fa zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba cewa ne ka bani labarin soyayya ba. Tambayar ka ne, wa ya kashe Falmata?
Allah bai kenan. In ban da abinka da za ka yi katse ni. To idan zaren labarin ya tsinke ba. Ai wannan labarin da na ɗauko zan baka. Shi ne haske ne dukkanin abin da kake nema. Kuma wannan labarin da zan baka fitila ce wanda za ka haska ka kuma ta cire ka a cikin duhun da kake ciki.
Ina jin ka.
Idan ka ji an ce idan kana mu'amala da bare-bare, idan har ka ji an ce Falmata, to kana jin wannan sunan ka san daga dangin bare-bare take. Falmata 'yar ƙasar Maiduguri ce, 'yar gata ce a gurin mahaifanta. Sun nuna mata gata tun daga karatunta na firamare har zuwa babban makarantar inda ta gama, ta zo ta karanta shari'a a nan jihar Kano. Wannan kuma shine dalilin da yasa suka haɗu da Mubarak, wanda shine babban tashin hankalin Falmata. Mubarak ɗan wani attajiri ne a garin nan. Mahaifinsa ya shahara, kuma Mubarak dukkan abin da ya ga dama aikatawa a gidansu ba a kwaɓarsa. Lokacin da suka gama makaranta da Falmata, Allah ya jarabci Falmata da san Mubarak a cikin zuciyarta. Ta dinga kai kawo har sai da ta ga ta mallaki Mubarak a matsayin masoyinta. Sun ci gaba da mu'amala da Mubarak da Falmata. Mubarak ya zo ya kama gida, ya ajiye Falmata. Tun iyayenta suna bibiyan lamarin Falmata har suka haƙura suka ƙyale Falmata. Mubarak ya mai da Falmata tamkar matarsa ta sunna. Duk lokacin da ya ga daman zuwa gidan Falmata zai zo ya kwana, ya yi abin da yake so. Suna cikin wannan rayuwar Falmata ta samu ciki tsawon wata 3. Allah sarki. Mubarak ya nemi a zubar da cikin nan na Falmata, Falmata ta ƙi amincewa. Sai dai lalle lalle Mubarak yadda su yi aure. Amma ina, Mubarak idan sai ya rufe. Ya ƙi amincewa da buƙatar Falmata.
Mubarak shi kuma yana tsoron tonon asirinsa a gurin mahaifinsa, saboda mahaifinsa babban mutum ne a garin. Wannan shine ya jawo wa Mubarak da Falmata babban matsala a tattare rayuwarsu.
Kin ga, kar ki sake min magana auren nan. Kuma magana ciki da yake magana, wallahi ko za ki mutu sai an zubar da cikin nan.
Ko fa zan mutu fa ka ce fa.
Kwarai da gaske.
Lalle Mubarak ka cika namiji. To bari in faɗa maka. Wallahi magana zubar da ciki kama daina yin ta. Ba zan zubar da ciki ba. Ko da zan haifa abin da na haifa ka haɗa kashe mu, wallahi sai dai ka mu kashe mu, amma ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ba za ki zubar ba?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai kin san zan iya ko?
Na san zaka iya, ashe sa na gaya maka.
To na ji. Yanzu idan ne da zan aure ki, zaki yadda ki zubar da cikin?
Aha, akwai wani yaudara ne da zaka yi maka ce in zaka aure ni ka zubar da ciki? Ka daina magana zuban da ciki, magana zuban da ciki sai na haifa abin da Allah ya bani. Saboda haka in zaka aure ni haka ka aure ni, idan ba zaka aure ni ba wannan matsalar ka. Amma magana zubar ciki wallahi sai na haifa abin da Allah ya bani. Ba zan zubar da ciki ba wallahi.
Ok, ba za ki zubar ba ke.
Ba zan zubar da ciki ba wallahi. Na gaya maka.
Falmata! Yawwa. An gama ta gidan mamaci take yi. Tashi.
Lafiya?
Maganar aikin nan ce muka zo yi ni da dokta.
Ai na sha in gaya maka. Wallahi na riga na gaya maka ba zan zubar da wannan abin da ke ciki na.
Falmata, me yasa kike irin wannan abubuwan ne? Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Na sha in gaya maka ba zan taɓa zubar da cikin nan ba sai na haife shi. Kai har yanzu baka san kanka ba kuma baka san waninka ba. Kai batuli ne wallahi.
Kaga dokta, da Allah buga mata alluran nan ta bacci mu samu yi abin da ya kamata.
Ni za a yi wa allurar bacci?
A.
Ina ji ina gani?
Ke mana? A. A, Falmata! Kuma ta zo tana ta wani abin nan, me hakan? Falmata? Lafiyar ki kuwa?
Ka fita ko in fara ta kanka.
Falmata, me hakan? Kaga. Ya haƙuri.
In kun saisaita kanku ka same ni a ofis.
Me yasa ki haka ne? Yanzu mun zo mun ɗauko mutum sai ki mana haka? Ni ma saka mun zaki?
Amma ka san zan iya cika maka ko?
To bismillah gana yi.
Ka sani sare ko?
Amma wannan ai ba daidai ba ne.
To amma ai.
Kar ka ce min komai, kuma kar ka min tambaya ko guda ɗaya. Saboda dukkan abin da zaka tambaye ni, amsoshin tambayinka suna cikin abin da zan gaya maka yanzu. A haka Mubarak yana ji yana gani ba yadda ya iya, har Falmata ta haifi jaririnta. Lokacin da Falmata ta haifi jaririnta, sai dukkan son da take wa Mubarak ya koma kan ɗanta da ta haifa. Duk inda Falmata za ta je, tana leƙe da ɗanta a jikinta. Lokacin da yaron da Falmata ta haifa ya kai shekara 4 a duniya, daga nan kuma sai wani sabon balli ya sake tasowa tsakanin Mubarak da Falmata.
Lafiya kika zo kika tsaya a kaina haka? Me yake faruwa?
Ai saboda ban da abin faɗan ne shi isa kaga na tsaya. Me ya kawo kama gidana?
Me ya kawo ni gidanki? Gidanki fa kika ce?
Eh mana, gidana ni da ɗana.
To na ji mai gida, ina ɗan nawa yake?
Anya baka sha wani abu kuwa?
Na ji kuma me zaki faɗa ki faɗa. Dama na zo akan zan ɗauke shi ne mu tafi da shi yau ya ga gari.
Kana bani mamaki idan kai wani abu. Kana tunanin ban san halinka ba ne? Duk tsawon tarayya na da ni da kai, ai na san halinka kamar yunwa ciki na wallahi. Babu abin da zaka layince min da shi. Ka gane ko?
Yanzu me yake nufi to?
Fuskar ka ta nuna min keta da mugunta, wanda idan na baka ɗana ba zan sake ganin shi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Wato Falmata, idan kika ci gaba da ƙure ni, wata rana zan aikata abin da baki taɓa tunanin zan aikata ba. Saboda ina tsoron abin da zai iya faruwa tsakanina da ke wata rana.
Karkari ka ce zaka kashe ni. Sai me? Akwai abin da ya wuce haka ne?
Kullum kina maganar kisa, ni bani da wani aiki sai dai kisa.
A to me ai abu karkar abin da zaka faɗa kenan ka ce zaka kashe ni. Shikenan ai.
To amma ke a zaman mu da ke akwai wanda aka taɓa nuna miki na kashe?
Wato abin da ya sa hankalin Mubarak ya tashi lokacin, saboda mahaifinsa yana gab da sanin abin da yake faruwa. Daga nan ne Mubarak ya shigo da ni cikin al'amuransa tsundum. Na zama kamar ni ne Mubarak, kuma na zama kamar ni ne mahaifin ɗan da Falmata ta haifa. Dukkan abin da ya taso nasu, Ni yake tuntuɓa.
Menene tsakaninku da shi haka har ya ɗauki wannan amanar ya baka?
Saboda tun lokacin da Mubarak ya kama gidan da Falmata take ciki, yake gani na a gindin tireda ta, kuma ban taɓa cewa komai ba. Ya kuma gane cewa na san komai, amma ba na shiga rayuwarsu. Sannan kuma a hakan ne ya gane cewa ni Salisu Fiko zan iya rufa masa asiri.
Ci gaba da bani labari.
Daga baya ƙura ta lafa, Mubarak ya samu Falmata, ya lallaɓa ta, ya lallashe ta. Da yake ita kuma Falmata tana son abinta, ta yi haƙuri ta amince. Suka ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba a baya. Suna wannan zaman kwatsam sai Mubarak ya tashi zai yi aure. A ranar da Falmata ta samu labarin cewa Mubarak zai yi aure, wallahi yallaɓai na ɗauka za ta cinna wa gidan nan wuta. Gaba ɗayansu su mutu, da ita da Mubarak da ɗan da suka haifa, saboda bala'in Falmata.
Falmata, lafiya?
Wallahi, wallahi sai na kashe ka. Sai na kashe wacce za ka aura, sannan in zo in kashe kaina. Dukkan mu mutu tare. Ina raye za ka yi aure?
Falmata, baki fahimce ni ba ne. Ki tsaya in miki bayani.
Babu wani fahimta da ban maka ba. Har akwai wacce za ka iya aura ba ni ba? Sai dai in ji labarin za ka yi aure. Ba zai ma yiwu ba. Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Ni kaina ba son yarinyar nake yi ba. Kawai mai gidanmu ne ya dage sai ya bani ita. Amma ne miki alƙawari in Allah ya dan aka yi auren sai a dawo a ina mu daga baya.
Amma ka san na san gidanku. Na san mahaifinka. To wallahi har in baka yadda zaka aure ni ba, zan je gidanku kuma zan je da yaron da na haifa. Duk abin da ya faru a tsakanin ni da kai daga farko har ƙarshe, wallahi sai na gaya musu.
Dan Allah Falmata ki haƙuri. Falmata, ki haƙuri ki min rai. Wallahi ni in dai magana auren nan ne na fasa. Wallahi mahaifin yana da mutunci a cikin al'umma. Idan kika yi min haka asiri na zai tonu. Wallahi in dai magana auren ne ni na haƙura ma na bar shi kawai.
Za ka aure ni?
Zan aure ki.
A wannan lokacin ya zo mata da sabuwar fuska, ta saki jiki da shi, suka shirya. Amma sai dai suna dab da rabuwa suka yi faɗan nasu da suka saba. Lokacin yana tare da ɗansu da suka haifa. Kuma wannan rana ita ce rana ta farko da ya fara fita da yaron. Ita kuma Falmata bata san ya fita da yaron ba. Ashe shi Mubarak ya shirya mata gadon zare ne. A kan idona ya fita da yaron da yamma.
Hello? Ina jinki. Wai ke me yasa baki da yadda ne? Cinye shi zan yi ko kuma zuwa zan sai da shi? Me hakan? To shikenan bari in aje shi a kwanan mutuwa, in yi so in kika zo sai ki ɗauke shi a nan.
Lokacin da Mubarak ya tafi da yaron, ya yi niyyar ya ɓatar da shi. Sannan kuma a daren ranar ya tsara za a kashe Falmata ita ma. Daga baya sai ya sake tunani, sai ya bar mata yaron. A tunaninsa idan aka je aka kashe ta, a ɗaukan masa yaron shi ma a ɓatar da shi. A lokacin da ya sanar da ita cewa ya bar mata ɗanta a inda ya bar mata shi, hankalin Falmata ya tashi matuƙa. Ta fito daga gidan a gigice, hankalinta a tashe a kan idona.
Haka ku aka yi, domin a daren aka kashe Falmata. Allah sarki Falmata. Allah ya ji kanki Falmata. Falmata mutuniyar kirki ce.
Idan na fahimce ka, ni ma zan iya ƙarashe labarin. Wato a daidai lokacin Faruk ya dawo gidan domin ya ɗauki flash ɗin shi. Lokacin da ya shiga ya tarar da ita a mace, sai ya rikice, ya fice daga gidan da sauri. A lokacin Mubarak ya baka damar ka ɗauki waya ka kirawo mu ka sanar da mu abin da yake faruwa. Daga baya da Mubarak ya tabbatar cewar asirinsa zai iya tonuwa, sai ya turo kai ma a kashe ka. Bai san shi ne kuskuren da ya tafka ba. Dan da ba idan ya yi haka ba, da baka samu damar yi mana bayanin gaskiyar abin da ya faru ba. A ina za mu samu Mubarak?
Tabbas Falmata ta sha alwashin cewa in dai tana raye, Mubarak bai isa ya aure ba. A yanzu na fuskanci lalle burinta zai cika. Saboda in dai ba mantawa ne ba, gobe ne ranar da za a ɗaura Mubarak aure.
Kana nufin gobe Mubarak zai yi aure?
Wannan ne. Wannan mai bakin kayan shi.
Waye?
Wannan mai bakin kayan shi.
Wane ne?
To amma ya kamata na yi bayani.
Gani me za ka yi?
Ku shiga da shi.
Amma yalla
Ku shiga da shi. Mu je, mu je shi. Kafara mu je.
Amma kai ya za ka yi min haka?
Aya move. Tashi.
Amma yalla bai ya
Tashi mana.
Kana ji? Ni da aka ji yalla kana ji?
Haka.
Ranka ya daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa. Ya za ku kama shi?
Akwai wata doka da ta ce kada a kama ango a Najeriya?
Ranka ya daɗe. Yau ne fa ranar ɗaurin aurensa, yau ne ranar farin cikinsa ba.
Aboki nawa me yake faruwa?
To me ni na san abin da ke faruwa. Ya kamata in kana da masaniya ya kamata kai mun bayani mana.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.